Dangane da matsalar tsaro da take ci gaba da addabar mu, musamman a arewacin Najeriya, tsakanin mawaƙi Rarara da kuma mawaƙi Davido, ana ci gaba da samun wato cece-kuce a wannan lokaci. Amma ni a nawa fahimtar, da mawaƙi Rarara da shi ma Davido ɗin, dukkaninsu a mataki ɗaya suke. Dukkaninsu mataki ɗaya suke. Idan ba mu manta ba, a tun lokacin Buhari, tun kafin lokacin Buhari, ana ta kashe mutane musamman a arewacin Najeriya da kuma wato gabashin arewacin Najeriya. Amma dukkansu, musamman Rara, ban taɓa jin wata waƙa da ya yi ba yana jan hankali wato na shugabanni da kuma waɗanda alhakin kare rayuka da dukiyoyin al'umma ya rataya a wajensu, ma'ana yana jan hankalinsu domin su karkato wajen ganin cewa wato an samu ƙarshen kawo wannan matsalar ta tsaro. Gaskiya ni dai ban taɓa jin mawaƙi Rara ya yi wannan maganar ba. Ma'ana ban taɓa jin ya yi irin wannan waƙar da yake kiran shugabanni ba, yake jan hankalinsu akan cewa su dakatar, su yi ƙoƙari su magance matsalar tsaro a arewacin Najeriya. A dukkanin waƙoƙinsa yawanci zaka ji waƙa ce ta yabon wani a siyasa ko kuma wani abu makamancin haka. Amma duk abin da ya shafi matsalar tsaron nan, ba za ka ji ya yi waƙa ya jawo hankalin su shugabannin da suke mulkan mu domin wato su mai da hankali wajen ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar ba. Ni dai ban taɓa ji ba. Alhalin kuma muryarsa tana kaiwa ko ina a faɗin Najeriya nan. Shugabannin nan suna jin waƙoƙinsa kuma sun san irin tasirin da yake da shi musamman a ɓangaren siyasa, amma kuma bai yi haka ba. Shin wannan za mu kira shi da kishin ƙasa ko kuma za mu kira shi da wato rashin kishin ƙasa? Don Allah ku rubuta mana a ɓangaren comment section. Idan muka dawo ɓangaren shi ma Davido, an daɗe a Najeriya ana kashe mutane. Idan ba ku manta ba, kisan da aka yi a Tudun Biri, kisan da aka yi kai ga sunan ratata, kisan mutane da garkuwa da mutane da ake a jihohin Katsina da Zamfara da Neja da Kaduna da jihar Maiduguri, ma'ana Borno kenan. Dan Allah dan Annabi, shin Davido ya taɓa fitowa ya yi magana akan cewa ya kira ga shugabanni akan cewa waɗannan kasa-kasan da kuma matsalar tsaro da ake yi a yi ƙoƙarin a ga an kawo ƙarshen su? Ni dai ban sani ba, amma da Allah idan akwai wanda ya sani cewa ya taɓa yin wata waƙa tasa ko kuma ya taɓa jan hankalin shugabanni akan a kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro a Najeriya ma gaba ɗaya, ba a arewacin Najeriya ba, dan Allah ya rubuta mana lokacin da kuma wato lokacin da ya magana a ɓangaren comment section. Dan Allah idan muka kwatanta shi Davido da kuma shi Dauda Kahutu Rarara, ni a matsayina, ma'ana ni a tawa matsayar, duk ɗaya suke. Babu wani wanda yake kishin al'ummar Najeriya, babu wani wanda yake kishin al'ummar arewacin Najeriya. Idan muka duba shi ma Davido, wannan maganar da ya yi ana danganta ta da cewa saboda an ɗauki mutanen yankin su ne. Amma tun da ake ɗaukar mutanen yankin arewacin Najeriya, ya taɓa magantuwa, ya taɓa cewa uffan, ya taɓa fitowa ya kira ga shugabanni ko kuma wani abu makamancin haka? Da a ce wato dukkaninsu 'yan kishin ƙasa ne, me ya kamata su yi? Ni a nawa tunanin ya kamata tun lokutan da ake samun matsalar tsaro su tsaya, tun da Allah ya sa wato in suka yi magana yana zuwa wajen mutane da yawa, musamman shi Davido, shi fa in yi magana ma a faɗin duniya ne gaba ɗaya ake jin wannan ɗinsa, ake jin muryarsa. To me ya kamata su yi? Su yi waƙoƙi, wato su jawo hankali daga shi ɗin har Raran akan yadda wato shugabanni ya kamata su kula da yadda mutane suke da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma duk ba su yi haka ba. Da haka ina kira ga mutane duk mu ƙyale duk wani abu da za su yi ta faɗi da shi ma'ana Rara da shi Davido, duk ɗaya suke. Ni dai musamman a waje na gaskiya duk ɗaya suke. Mu mayar da hankali, hankulan mu su sauka daga kansu, domin ni zan ma fa iya zargin cewa sun mata da wannan ma wannan ne domin wato hankalin mutane ma ya karkata daga kan matsalar tsaron da ake ci gaba da fuskanta, a koma tattauna matsalar su da kuma cece kucen da suke wa juna. Amma ina gani dai a nawa ra'ayin, mutane wato mu ajiye wannan cece kucen da muke tsakanin Davido da Rara, mu koma ainihin ƙalubalen da yake ci gaba da fuskantar mu na matsalar tsaro, musamman a arewacin Najeriya. Amma ni a wajena, da shi Davido da shi Dauda Kahutu Rarara, dukkaninsu wato ba mutane ba ne da suke kishin al'ummar Najeriya, ba mutane ba ne da suke kishin ƙasa, kowa kansa ya sani. Mu dai fatan mu da burin mu shine Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro. Allah madaukakin sarki, duk wanda yake da hannu a wannan matsalar tsaro da take sa wato ake asarar rayuka, ake kama mutane, ake wahalar da su, ake cin zarafin su, Ubangiji Allah ya tona musu asiri, kowa ya shi, kowa ya shi, Ubangiji Allah ya tona masa asiri.
Muna kuma addu'a Allah madaukin sarki ya kawo mana ƙarshen dukkanin wasu waɗanda suke da hannu duk ƙanƙantarsa a cikin matsalar tsaro. Allah ya samu dace. Amma dai Rara da Davido dukkaninsu ba kishin ƙasa bane ba. Wannan shine matsayata. Nagode.